Katsinan ku sai matashi.
Allah wala Kano.
Gwagware ya ci zaɓe.
Gungume uban kirare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ya ci zaɓe.
Gwagware ya ci zaɓe. Gwagware ya ci zaɓe.
Injiniya Dr. Sani Magaji Ingawa ya shirya gagarumin zagayen murna da walimar cin abinci domin murnar cin zaɓen Dr. Dikko Umar Radda a garin Ingawa. A ranar Laraba 22 ga watan uku na shekarar 2023 aka gudanar da zagayen ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Magaji a cikin garin Ingawa, tare da gabatar da jawabai a babbar firamare da ke cikin garin Ingawa. Da yake gabatar da jawabinsa a wurin taron murnar kuma shugaban taron, Injiniya Sani Magaji ya bayyana cewa.
Daman tsarin
Ba haɗa kowa, malam.
Campaign ana tahiya, ko hanya tana da kyau ko ba ta da kyau, sai an je dukkan lunguna, kuma aka nemi goyon bayan jama'a. Yanzu godiya ni zan yi, saboda cewa aka yi godiya.
Mu ma mun gode.
A madadin dukkan 'yan takara, tun daga Alhaji Ahmad Bola Tinubu, da gwamnan mu Dr. Dikko Radda, da sanatan mu Nasiru Sani, Nasiru Sani, da ɗan majalisar mu na jiha a faɗaɗa. So muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ƙara da jaddada godiya a madadin su. Zan fara da godiya ga shi ciyaman na ƙaramar hukumar Ingawa Da jajircewar shi da tsayuwar daka shi da ya yi Ya sa aka samu wannan nasara.
Komi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Kowa ya ci arzikin shi wallahi.
Godiya ga jam'iyya, da taimakon jam'iyya da jajircewarsu aka samu wannan nasara.
Gaskiya.
Zan jaddada godiya ga Injiniya Mustapha Kanti Bello, shi ma da jajircewar shi aka kai ga samun wannan nasara.
Tishe shinkafa ba kima kowa rauni. Kwamishina.
Zan kai godiya ta ga sarakunanmu da magadanmu, duk da taimakonsu, da jam'iyya, da matasa, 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 mata, mata.
Bai magana.
Dr. Dikko ɗaya ce a gaishe ku, yana godiya ƙwarai da gaske.
Za mu ƙara
Da 'yan jarida da security duka sun taka gagarumar gudunmuwa na ganin cewa wannan zaɓe da aka yi an kai ga nasara.
Amin, malam.
So muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ƙara sutura.
Sannan dukkan alƙawalan da aka yi, abinda muke fata yanzu gare ku addu'a, kamar yadda aka jajirce da addu'a na samun nasarar wannan zaɓe, na samun nasarar wa'annan 'yan takarkarinmu, to haka yanzu za a ci gaba da addu'a, kada a gajiya, na cewa ƙaramar hukumar Ingawa ta samu roman demokaradiyya.
Gaskiya ne.
Dukkan hanyoyin da aka bi, da inda aka san suna buƙatar dam dam, da inda suke buƙatar rijiyar burtsatse, to duka a yi ta addu'a. Insha Allah da ke Dikko Radda a shirye yake, insha Allah ya aiwatar da ayyukan alheri.
Allah ya sa ka da alheri.
Ingawa. So mun
Shi ma da yake gabatar da nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Ingawa, Honorable Labaran Magaji, ya bayyana cewa.
Na baki ɗaya. Cikin hukuncin Allah an yi zaɓe kuma Allah ya ba mu nasara. Ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakin shi, Allah ya ba su nasara, jam'iyyar APC ta yi nasara. Ɗan takarar gwamna da ɗan majalisar jiha an yi zaɓe, su ma Allah ya ba su nasara.
Sai dai a yi ma sannu da aiki.
To muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkan al'ummar ƙaramar hukumar Ingawa.
Kai ka zama ka tafila.
Dukkan ku, kowa ya ba da gudunmuwan shi don a samu wannan nasara. Nasara ce ta al'umma baki ɗaya. Muhimmin saƙo ne, mun yi haƙuri. Ƙaramar hukumar muka mai da muka sani tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da suke baya wajen ayyuka na ci gaba, musamman hanyoyi wanda su ne za a bi a ga cewa an kawo abinci kuma an samu hanyar shiga da jiki na al'umma. To cikin hukuncin Allah da za mu zagaya kamfen da ɗan takarar gwamna, mun bi da shi ta hanyoyin masu wuya.
Kuma ya yi mana alkawari, insha Allah babban matsalar mu da ya gani ido da ido ita ce hanya. Tun daga nan Ingawa muka bi ta Masu Bini, muka bi ta Manoma, muka bi Lakati, muka isa Yaya. Duk wanda ke gurin sadda ya zanga ya ce awon mu 1:30 muka iso nan gurin. Kun ga ya ce ba ma mun haɗi ba, wannan na ɗaya daga cikin matsalar mu da ya gani zahiri. Da muka yi to daga nan muka bi da shi ta Daunaka, muka je Bare Ruwa, muka je Ladan, muka zagaya ta Ɗan Ashita, muka ɓulla Dara, muka ɓulla Gaya, sannan muka yana ganin wannan hanya ya ce ku ƙaramar hukumar Ingawa ku ne baya wajen ayyukan ci gaba, saboda hanya ita ce muhimmin saƙo da al'umma za su shige da ita na kayan abincin gonarsu da sauran abubuwa. To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu samu wannan ayyuka. Ba za mu same su ba mun yi haƙuri, ba rana ɗaya za a yi su ba. Kada mu tunanin mun zagaya mun ce ma al'umma za a yi su tunanin gobe ko jibi za a yi. Sai an yi planning, sai an tsara, sai an sa cikin budget, sannan aikin ya gudana. Amma ƙananan ayyuka namu nan local, to ina ba ku tabbacin insha Allah za su ci gaba da gudana. Mun ba ku tabbacin a zaɓi jam'iyyar APC, kuma shi mai girma Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina mai jiran gado, ya ba mu tabbacin cewa ƙananan hukumomi za su je su yi hidimar su, ba ruwan shi da su. Wannan kuma ita ƙaramar hukuma ita ce ta talaka, ita ce za ka rugo ka ce za a yi kaza, ina buƙatar kaza, wajen mu kaza ya faru, a attending maku.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, Alhaji Ya Usule Ingawa ya bayyana cewa tunda ake siyasa a ƙaramar hukumar Ingawa ba a taɓa samun lokacin da aka zo aka yi wani abu mai kama da wannan ba. Tabbas wannan ba ƙaramin ci gaba ne a siyasar ƙaramar hukumar Ingawa. Bayan haka, dukkan 'yan takara waɗanda Allah ya ba nasara dukkansu sun shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Ingawa kuma sun ga halin da take ciki. Fatan mu Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace ga al'umma. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron, daga ciki akwai Alhaji Tijjani Magaji, sai Ciroman Ingawa Alhaji Bello Abubakar Dambo. Taron ya samu halartar matasa maza da mata da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.